Dr. Amina Jafar babbar jami'a ce a sashen kula da cututtukan zuciya a cibiyar kula da lafiya ta ƙasa da ke Abuja a Najeriya. Ta yi bayani akan cututtukan zuciya da tasirinsu a nahiyar Afirka.
Cututtukan zuciya suna da ɗan yawa. Su ne cututtukan da suke taɓa zuciya ko kuma magudanar jini da suke kai jini zuwa zuciya, ko kuma ita kanta tsokar zuciyar, ko kuma magudanar jini da suke kai jini zuwa ƙwaƙwalwa ko kuma zuwa gaɓɓan jiki, mafi musamman ma hannaye da ƙafafuwa. Su ne cututtukan zuciya.
Ya batun waɗannan cututtukan zuciyar a Afirka da Najeriya?
A gaskiya cututtukan zuciyar nan suna da matsalar matuƙar yawa a Afirka da Najeriya. Bincike da aka yi ya nuna cewa a cikin mutum 10 da za su je asibiti saboda wata matsala da ta danganci a ba da taimakon gaggawa, wato emergency kenan, yawanci mutum ɗaya a cikinsu ciwon zuciya ne yake kawo shi. Kuma kaso 38 a cikin waɗanda suke da cututtuka waɗanda ba na wanda ake shafa da shafa ba ne, su ne non-communicable disease, to cikinsu cututtukan zuciya su ne suka fi yawa. Kuma a cikinsu ɗin ma rabi cikin waɗannan mutanen su ne wanda suke shafan mutane wanda suke cikin shekara 30 zuwa 70 a ciki, wanda muke cewa premature death. A Afirka da Najeriya akwai cututtukan tsokar zuciya wanda muke ce ma cardiomyopathy. A cikin kuma tsokar zuciyar akwai wanda suke faruwa a lokacin ɗaukan ciki da lokacin haihuwa da kuma ɗan satuttuka bayan haihuwa. Su wannan sun fi yawa a Afirka da kuma Najeriya.
Shin waɗanne matsaloli ne ko waɗanne abubuwa ne suke haddasa cutar zuciya?
Akwai matsaloli, akwai waɗanda babu yanda za mu yi da su, waɗanda kawai dai a yanda kake sai dai kawai kar ka ƙara a kansu. So su waɗannan dalilan su ne kamar su maza sun fi mata, sannan kuma baƙaƙe sun fi farare a cikinsu, sannan kuma da yawan shekaru a yanda a da da muka yi tunanin shi ne yake kawowa, da kuma akwai kuma abubuwan da a cikin ƙwayar halitta suke da suke sa mutum yana iya samun ciwon zuciya. Sannan kuma akwai abubuwan da kuma mu za mu iya yin wani abu a kansu, su ne kamar su hawan jini da su ciwon siga, sannan kuma da su ƙiba da kuma cin abinci mara wanda ba lafiyayyen abinci ba, abinci mai maiƙo da abinci mai zaƙi sosai, da ƙarancin cin 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki, korayen ganyayyaki, sannan kuma sai shan taba da shan giya, su ma suna cikin waɗannan abubuwan da suke sawa, da kuma rashin motsa jiki, shi ma yana janyo cutar zuciya.
Akwai batu na 'yan kwanakin baya da aka yi wasan ƙwallon ƙafa, an samu wasu 'yan Najeriya da suka mutu saboda matsala na da ake alaƙantawa da batun ciwon zuciya. Ko me kike tunanin ya janyo wannan matsala?
Ciwon zuciya, in an ce mutum ya mutu da ciwon zuciya, da sai a ce shekarun baya ne, shekaru ne suka ja, yanzu har waɗanda ma ba su da shekaru sosai. Kuma shi ciwon zuciya yana da sanadi, abin da muke cewa trigger kenan. So sanadin yawanci zaka ga yawan damuwa ne, yawan damuwa da kuma sa abu a rai, zaka ga zuciya tana bugawa da sauri da sauri. To kuma ka san mu 'yan Najeriya mun ƙwallafa ƙwallon ƙafa ya shiga ranmu sosai. To wannan shiga ran da yayi sosai shi yake sawa lokacin nan fargaba ta yi yawa. To kuma mutanen nan ba su san cewa ƙila suna da wani ciwon zuciya wanda ba a san da shi ba a zuciyarsu. Dama yana nan suna lallaɓa zuciyar ne ba su sani ba. To da wannan fargabar ta zo sai ta zama ita ce sanadin zuciyar ta buga. Mafi yawanci abin da ke faruwa kenan. Wasu kuma hawan jini ne. Jinin ya riga ya hau ba su sani ba. Daga sanda kuma ana kallon ƙwallon ƙafan nan abin an sa abin a rai, fargaba ya zo, sai jinin kuma ya ƙara hawa can sama sama ya hayayyafa. Kuma sanda zai hau ya haura ba a duba ba, to sai ka ga mutum ya samu ko ciwon zuciya ko shanyewar ɓarin jiki ko kuma kawai ma mutum ya mutu.
Shin ana samun ƙaruwar matasa da ke kamuwa da ciwon zuciya ko kuwa idan an kwatanta da shekarun baya?
In an kwatanta da shekarun baya, matasa yanzu suna zuwa da ciwon zuciya sosai.
Me ya jawo haka?
Saboda yanayin rayuwarmu. A da rayuwa ce ake yi ta motsa jiki. Matasa za ka ga matashi ko aiki yake yi, aikin motsa jiki yake yi. To amma yanzu rayuwa ta zo da Ko a ce wayewa ta zo da zaka ga yawanci matasa aikin ofis suke yi, suna zaune suna danna kwamfuta ne, ana danna waya, sai mutum ya yi awa 8 yana zaune yana aiki. Sannan kuma abincin ma ba lafiyayye ba, abinci asalin na gargajiya na gida ake ci ba, yawanci abincin siyarwa ne da yake tattare da maiƙo da sauransu a ciki. To wannan rashin motsa jikin da ciye-ciyen nan su suke sawa yanzu matasa sun ya zamanto su ma yanzu suna samun ciwon zuciya ba kamar da ba.
Ta yaya al'umma za su kare kansu daga kamuwa daga cutar zuciya?
Wa'annan dai dalilan da muka yi magana na farko akan da suke kawo ciwon zuciya, su ya kamata al'umma su lura da su. Abin da mutum ya san zai iya yi shine ya lura da waɗanda zai iya canjawa, wanda ba zai iya canjawa ba kuma kaga dama su ba su kaɗai suke kawo ciwon zuciyar ba. Misali, idan mutum baya motsa jiki, ya zamanto yana motsa jiki. Aƙalla mutum ya motsa jikin shi minti 30 a rana na kwana 5 a sati. Aƙalla idan ya fi haka to haka ma ya fi gaskiya. Sannan kuma ana son mutum bayan motsa jiki ya zamanto yana cin abinci mai lafiya. Abinci mai lafiya muna nufin abinci da ya danganci 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki koraye a dafa, wanda ake turarawa ba ana dafa su ba, a turara su a ci. Sannan kuma ya zamana an ci abinci ba mai maiƙo sosai ba. Man ma kuma a canja shi daga man da yake na dabbobi kamar su kakide da su man shanu, a koma ana cin su mai irin su man riɗi yawwa da ko kuma man zaitun. So su ne wannan masu lafiya. Sannan kuma ana so mutane su rage cin, idan nama ne a koma cin kifi sosai, shi ma ya fi lafiya a cikin abinci. Sai kuma shan taba. Bare ma matasa yanzu shan taba ya zama ruwan dare a ko'ina. So ya kamata a rage shan taba. Sannan kuma ba ma shan ba kaɗai, zama da masu shan taba a wuri guda shi ma yana da hatsari sosai.